Na'am, a'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mu ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da yardarsa da kaddarawa sai ya kawo wannan rana mai albarka ta Juma'a, 5 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2024. A wannan karatu da muke gabatarwa na faɗakar da zuciya game da Allah maɗaukakin sarki, a inda muke amfani da littafin Li'annaka Allah ar-rihlatu ila sama'i sabi'a, wanda littafi ne da yake ƙunshe ko yake ɗauke da wasu sunayen Allah maɗaukakin sarki da yake tattaunawa a kansu domin mutane su fahimci waɗannan sunaye na Allah maɗaukakin sarki, kuma su samu su zuciyar mutum ta karkata ya koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Idan ba manta ba, muna magana ne akan sunan Allah maɗaukakin sarki As-Samadu, ma'ana abin nufi da biyan buƙata. A jiya cikin gabar da muka kwana a kanta shine gabar da malam yake cewa ka karkata zuwa gare shi da buƙatocinka, domin inda ba don karkata ba don shi ba, to da yanzu wani labarin ake yi ba kai ba. So kamar yadda ya ambata mana cewa ko dai ka kira Allah maɗaukakin sarki ikhtiyaran, ma'ana akan zaɓin rayuwarka a lokacin da kake cikin arraha, ka ambaci Allah maɗaukakin sarki ka tuna shi, ko ka kira shi lokacin da kake cikin tsanani, lokacin da kake cikin shidda, ma'ana ittiraran kenan, ka kira Allah maɗaukakin sarki a cilas ba wai tare da ra'ayinka na so ba. Lokacin da ka shiga cikin musiba, duk wani wanda kake kira zaka manta da shi, zaka koma zuwa kiran Allah maɗaukakin sarki. So wannan shine ma'anar in baka kira Allah maɗaukakin sarki ba a lokacin yalwa, so zaka kira shi a lokacin tsanani. So sai gabar da zamu tashi da ita, zamu tashi a kanta, gabar da malam yake cewa yake magana akan aljihaz, yake cewa albusila, ma'ana jihazin tu'ayyanu bihi aljihad, ana shirin da ya kamata ka yi domin fuskantar mi fuskokin Allah maɗaukakin sarki gaba ɗaya. Sai malam ya fara da wata magana a daidai wannan gaba, yake cewa ya fara da wata gaba a daidai wannan gaba yake cewa limadha nantaziru ja'ihatan tarudduna ilayhi. Ƙwarai, wannan abu ne da ya kamata lalle tabbas mu tsaya mu yi tunani akan wannan gaba da malam yake magana akan ta. Ce limadha nantaziru ja'ihatun tarudduna ilayhi, me yasa muke jiran ja'iha? Ita ce musiba. Asalin kalmar ja'iha ana amfani da ita ga lokacin da aka yi shuka, ruwa ya ƙi sauka, shuka take neman ta bushe ta lalace, to nan ake amfani da kalmar ja'iha. To shine malam yake cewa wai me yasa muke jiran sai ja'iha, ma'ana sai ita irin wannan jarabawa ta zo sannan ta maida mu zuwa ga shi Allah subhanahu wata'ala. Wa musibatun tadhkuruna bismihi, me yasa muke jiran sai musiba ta sauka sannan za ta tunatar da mu sunan Allah maɗaukakin sarki? Wa karithatun na'udu laha ila almasjid. Wa karitha, karithatan shine a shi ma nazila mai nauyi, kamar a ce wata annoba kenan. Sai annoba ta sauka sannan ta kwashe mu ta mai da mu zuwa masallaci. Me yasa muke jiran haka? Ma'ana wai me yasa Allah maɗaukakin sarki bai cancanci mu dinga tuna shi ba a kowane lokaci a rayukanmu gaba ɗaya, har sai mun jira ko musiba ko mun jira wata fitina ta zo ta sauka gare mu, sannan mu tashi mu koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki? La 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 la, ba haka ya kamata ba. Shi yasa malam ya ce, ala yastahiqqu an nakhda'a wa naltaji'u ilayhi duna hawa'ijin, duna jawa'ihin wa kawarithin wa masa'ibin? Ashe bai cancanci ba, ma'ana ashe Allah Maɗaukakin sarki bai cancanci ba mu ƙanƙan da kai zuwa gare shi, wa naltaji'u ilayhim, mu faku, mu ɓoye, ma'ana mu laɓe gurinsa, duna jawa'ihin, ba tare da wasu musibu sun sauka ba, ba tare da wasu annobobi sun sauka, annoba ta sauka ba. Ashe Allah Maɗaukakin sarki bai cancanci wannan ba? Sai malam ƙaro ta tambaya, yake cewa, shin hal kullu ma a'tana iyyahu min hayatin wa sihhatin wa imanin wa amanin wa sa'adatin qalilun hatta la nunakkisu ru'usana ilayhi illa bi baliyatin tunsina kullu awhamuna wala yabqa fi uqulina ma'aha illa Allah? Malam ya ce, shin hal kullu ma a'tana iyyahu, shin duk abin da maɗaukakin sarki ya ba mu min hayatin na rayuwa, wa sihhatin da lafiya, wa imanin da imani, wa amanin da aminci, wa sa'adatin da samun yalwar rayuwa, shin duka waɗannan ƙalilun sun yi ƙaranci ne? Ta yadda hatta la nunakkisu ru'usana ilaihi, ba za mu iya rusunar da kawunan mu zuwa gare shi ba, ba za mu iya sunkuyar da kanmu zuwa gare shi subhanahu wata'ala ba, illa bi baliyatin, sai in wata jarabawa ta zo, tunsina kullu auhamuna, da za ta mantar da mu duk wani tunaninmu, wala yabqa fi uqulina ma'aha illa Allah, wanda zai zama ba wani abu da zai saura a cikin kwakwalwar tamu in ba Allah madaukakin sarki ba. Wai abin da malam yake cewa, shin duk ni'imomi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana, kamar yadda ambata, na imani, na lafiya, na hankali, na shaƙar iska mai daɗi ma da malam bai kawo ba, shin duka waɗannan sun yi ƙaranci ne da ba su isa su sa mu sunkuyar da kawunanmu muna masu sujuda zuwa gare shi ba, muna masu yabo gare shi, muna masu godiya gare shi, muna masu tuna shi, muna masu ambaton shi? Duk waɗannan ni'imomin ba su isa ba ne har sai mun jira wata musiba da za ta sa mu cikin ruɗani ta sauka gare mu sannan mu sake koma muna cewa ga Allah? To balma, yadda kwana biyu baya duka nake mana ishara. Mu fa galiban Allahn ba ma komawa gare shi ko musibar ta sauka, sai fa idan ta ci ta ci, mun koma muna ta ‘yan dabaru, dabarun namu sun kasa ci, sannan mu ce, to yanzu mun koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wanda kuskure ne, ai tun tashin farko, ai tun karon farko ake komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ba sai ka yi duk wata dabara ka gama ba, ka ga bata ci ba, sannan ka ce, to yanzu kan ba makawa sai dai mu koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ai da ma tun farko da ma ba makawa, ba makawa, ba makarkata, ba makoma, ba matsira in ba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Mu tuna karatun da muka yi jiya, abin da Malam ya kawo mana, cewa Allah subhanahu wata'ala yana saukar maka da buƙata ne. Allah subhanahu wata'ala yana saukar maka da jarabawa ne.
Allah Maɗaukakin sarki yana sa buƙatu su zo su zagaye ka, ba wai don komi ba, sai don yana so kai ka tuna shi, ka koma zuwa gare shi subhanahu wata'ala. Shi yasa yake jarabta ka da buƙatoci. Duk abin da kake da shi, in kana da wannan, to sai maɗaukakin sarki ya sa maka kuma wata buƙatar. Eh? Sai maɗaukakin sarki ya sa maka wata buƙatar wadda wacce za ta sa dole sai ka koma zuwa gare shi. Shi haka Allah Maɗaukakin sarki yake. Su don haka abin da ya kamace mu, abin da ya kamata gare mu shine kowane lokaci dagewa da zage damtse da komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki a lokacin da muke cikin yalwa da kuma lokacin da muke cikin tsanani. Babu lokacin da ba mu da buƙatuwar komawa zuwa ga Allah in ba sai lokacin da muke cikin tsanani ba. A kowane lokaci muna da buƙatuwar komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Malam ya ce, ka tsaya ka yi tunani, idan taja'ata li fulanin minan nas sabahan qad yughlaqu babahu dunaka fil masa. Idza nasaraka ala zaidin qad la yansuruka ala amr. Idza a'taka al-yawm fasawfa yamna'uka fil gadi. Idan kace zaka laɓe wurin wani wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, ka laɓe gurin wani daga cikin mutane kana ganin zai iya isar maka zuwa ga wani abu da kake nema, to ka sani idan ka laɓe bayansa sabahan da safiya, idan ka laɓe bayan subhanahu wa ta'ala da safiya, amin, ka laɓe bayan wani mutum da safiya ya baka mafaka, ya ɓoye ka, to ka sani qad yughlaqu babahu dunaka fil masa. Da yamma idan ka zo zai rufe maka ƙofarsa, ba zai baka damar ka shigo ba. Hakanan idan nasaraka ala zaidin, idan har ya taimake ka akan Zaidu, misali ne nan malam ya ba da, idan wai mutum da ka laɓe gurinsa kake ganin yana iya baka kariya, to ka sani idan nasaraka ala zaidin, idan ya taimake ka game da Zaidu, fala yansuruka ala Amr, ba zai iya taimakon ka ga Amru ba. Wannan kamar da na faɗa mana misali ne malam yake ba mu. Wai idan ka laɓe bayan wani wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba, idan har ya maka abin da ka nema yanzu, ba lallai ba ne an jima ya maka. Misali, ya yi kyawu abin da wani yake kawowa a cikin baiti, yake cewa Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa tarakta wa bunayya Adam hina yus'al yughdabu. Ce shi Allah Maɗaukakin sarki yaghdabu, yana fushi da kai ne in tarakta su'alahu, idan ka daina roƙonsa. Lokacin da kake ganin kamar ka wadatu daga kowace irin buƙata ta ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki, to a lokacin Allah yake fushi da kai. Shi kuma wa bunayya Adam, shi ko ɗan Adam, lokacin da kake roƙonsa, lokacin me? Lokacin yake fushi da kai. Shi yasa da wani ya zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallah, ka faɗa mani wani aiki ko wata kalma, wani aiki da zan yi, wanda idan na yi shi mutane za su so ni, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai so ni. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, izhad fi dunya yuhibbaka Allah, wazhad fi ma inda nasi yuhibbaka nas. Izhad fi dunya, ka guji duniya, ka nisanci duniya, kada ka bari duniya ta ɗauke ka ta maka ka ga ƙasa. Yuhibbaka Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai so ka. Haka nan wazhad fi ma inda nas, ka nisanci abin da ke hannun mutane, ma'ana ka nisanci roƙon mutane, ka nisanci shimfiɗa buƙatar ka ga mutane.
Sami yuhibbaka nas, sai mutane su soka. Ɗan adam lokacin da kake roƙonsa, lokacin yake kyararka. Amma Allah Maɗaukakin Sarki lokacin da kake roƙonsa, lokacin yake kusanto da kai zuwa gare shi. Domin kai ka ɗaga hannu kana addu'a, kamar da muka karanta jiya, kana addu'a, kai manufarka, kai burinka shine samun biyan buƙatarka. Amma a yayin da kake wannan addu'ar, kake ɗaga hannunka zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, kake neman biyan buƙatarka, a lokacin Allah zai cusa maka son Allah, son sa a cikin zuciyarka. A lokacin Allah zai cusa maka wani imani a zuciyarka. A lokacin Allah Maɗaukakin Sarki zai cusa maka babu abin da kake jin daɗinsa in banda ka ambaci sunansa. Kai ko asali buƙatar ka ta biya shi ne, amma Allah Maɗaukakin Sarki gashi ya cusa maka waɗannan abubuwa a cikin zuciyarka a lokacin da kake buƙatarsa. Don haka babu wanda ake fakewa a bayansa in ba wa ba, in ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Idan ka laɓe bayan wani, ka fake bayan wani wanda duk ba Allah ba, ko ma waye, ko ma shi waye, ba zai iya isar maka ga abubuwan da kake buƙata ba. Idan ya taimake ka wannan, so ba zai taimake ka akan wancan ba. Idan ya taimake ka yanzu, ba zai iya taimake ka anjima ba. Kamar yadda nan malam ya kawo mana cewa idza a'taka al-yawm fa sawfa yamna'uka fil gad. Idan ma har ya baka yau, to ka sani fa zai iya hana ka gobe. Wanda kake zuwa kake roƙonsa, to zai iya cimma lokacin da idan ya ganka ya san kawai buƙata ta kawo ka, da haka zai tashi zai gudu, zai ce a ce maka baya nan. Saboda ya san buƙata kake buƙata zuwa gare shi, ya san roƙo kake yi gare shi. Amma ƙyala kowa, ka kama wa, ka kama wanda yake as-samadu, shine Allah Maɗaukakin Sarki. Idan ka kama Allah, idan ka riƙe Allah, to duk buƙatarka, duk lalurarka, duk matsalarka, shi Allah Maɗaukakin Sarki shi zai cilasta wani ya zo ya kawo maka wannan. Saboda me? Saboda dama su ‘yan adam da suke badawa, ai ba su ke badawar ba, ai Allah ne ke badawa. Shi Allah shi ne mai badawa. Wanda yake baka shi ba shi ya baka ba, Allah ne ya baka hakikatan. Kuma wannan abu wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya baka ko ya rubuta zuwansa ga hannunka, wallahi tsaw'an wa karhan, dole wannan ɗin sai ya ɗauke shi ya baka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya yi rabo, ya raba abubuwa, ya raba kayan kai fai'i tsakanin sahabbansa, ya fifita wasu akan wasu, ya ba wasu da yawa, ya ba wasu kaɗan. Suka zo suna complain akan an ba su kaɗan, an ba wasu da yawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ana alqasim wallahu huwal mu'ti. Ana alqasim, ni mai rabo ne kawai, amma wallahu huwal mu'ti, Allah shine kadai wanda yake mai badawa. Dan mutum ka ce masa ba shi ke badawa ba, Allah yake badawa, ya ce to bari in hana ma in gani, wai to Allah zai baka, Allah zai baka, in dai haƙiƙan ka yadda da mi cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine zai baka. Shi yasa ake cewa hatta ɓarawo ya yi gaugawa, wannan abin da ya sata zai je ya ci shi ta hanyar haramu. To inda ya yi haƙuri, to da abin zai zo masa ta hanyar halas. E kawai ya yi gaugawa ne. E kawai ya yi gaugawa ne. Inda ya yi haƙura bai neme shi ta haramtacciyar hanya ba, to Allah Maɗaukakin Sarki zai kawo masa wannan abin ta halastacciyar hanya. Allah ka samu dace. To shine malam ya ce, duk wanda zaka laɓe gare shi ba zai iya baka abin da kake na. Sai ce amma Allahu fala. Dan me? Huwal hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu. Domin shi Allah Maɗaukakin Sarki shine rayayye wanda ba abin bauta da cancanta da gaskiya illa huwa, sai shi kaɗai. Don haka mi fad'uhu, ku roƙe shi, ku kira shi, shi kaɗai yake iya badawa. Yu'ti bil laili wan nahar, Yansurka alal jami' idza kunta mazluman aw in kunta mazluman. La yaghluqu babahu, yadahu saha'ul layli wan nahar, akramal akramin. Lidhalika tasmud ilayhi kull al khalaiq. Fa idza jarrabta an tasmuda ila ghayrihi fi hajatin raja'ta kha'iban wala budda. Yace Allah madaukakin sarki yu'ti bil layli wan nahar, Allah yana badawa, ana yana ba da kyautarsa bil laili wan nahar, dare da wuni, kowane lokaci yana bayarwa. Yansurka alal jami', Allah zai iya taimakonka akan kowa idan kunta mazluman, in dai ya zamo kai aka zalunta. La yaghluqu babahu, Allah baya rufe kofarsa. Lokacin da zaka je gurin ɗan adam ya toshe maka ƙofarsa ya hana ka shiga inda yake, ita ƙofar Allah maɗaukakin sarki buɗe take, ƙofarsa buɗe take, ka tafi can, Allah baya rufe ƙofarsa. Yadahu, hannun Allah maɗaukakin sarki, saha'ul laili wan nahar, mai kyauta ne dare da wuni. Allah maɗaukakin sarki mai bayarwa ne dare da wuni. Akramal akramina, Allah shine mafi karimcin masu karimci, mafi girman masu girma. Lidhalika tasmuda ilaihi kullal khala'iq, saboda haka ne ma ya same dukan bayi, dukan halittu suke komawa zuwa gare shi lokacin da musibu suka sauka gare su, lokacin da bukatoci suka sauka gare su. Fa idza jarrabta, amma idan aka jarabce ka, an tasmuda ila ghairihi fi hajatin, akan ka tunkari wani wanda ba shi ba, fi hajatin, a wurin wata buƙatar ka, to raja'ta kha'iban wala budda, ce ba makawa, dole sai ka dawo kana taɓaɓɓe, ma'ana sai ka dawo baka samu ba. Dan me? Wa in ma shi baka yau shi hana ka gobe, wa in ma shi baka amma tare da complain, tare da jini ne, wa in ma idan zai baka ya yanke wani abu ya ƙi baka duka. Amma Allah maɗaukakin sarki shi kam duka yake baka, shi kam baya tauye maka komai, domin abin da duk zai baka ba zai tauye abin da ke gurinsa na kyauta, na rahama, na tausayi, na jinƙai ba da yake da shi zuwa ga bayansa. Don haka Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a hadithul qudusi da lafazin daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yake cewa da a ce na farkonku da na ƙarshenku, hadisi ga yanan kusa a kusa, da Annabi sallama yake cewa mi law anna, Allah yake sai cewa law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa a'taitu kulla wahidin mas'alata ma yanqusu mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyata idha udkhila al-bahra. Ma Allah madaukakin sarki ke cewa da a ce halittun tun daga halittar farko har zuwa halittar ƙarshe, shine law anna awwalakum wa akhirakum, tun daga farkon ku da ƙarshen ku gaba ɗaya ku taru fi sa'idin wahidin, a ina? Fi sa'idin wahidin, a fili, a wani guri wanda ba komi, ku haɗu duka, kowa da kowa ya taru. Fasa'aluni, Allah ce ku roƙe ni, idan kuma kun roƙe ni, fa a'taitu kulla wahidin mas'alatahu, ko wani ɗayan ku kuma in bashi buƙatarsa. Sai Allah ya ce ma naqasa dhalika mimma indi, ana wannan baya tauye abin da yake gurina, illa kama yanqusul mikhyata, sai fa kamar yadda allura take ragewa, idza udkhila al-bahra, idan aka sa ta a cikin teku. Ma'ana idan aka tsoma allura a cikin teku aka zaro ta, wai ruwan da za ta ɗebo a jiki idan dai zai rage abin da ke cikin wannan tekun, to abin da Allah maɗaukakin sarki zai ba kowa na buƙatarsa, to zai rage abin da ke gurin Allah maɗaukakin sarki. Wannan kam na san ba wai sai an ce mana bai ragewa ba. A'a, ai mun san sananne ne, ko a cikin kofi ka saka allura ka fitar, ba za ta rage wannan ruwan da komai ba. To balantana kuma ka saka ta a cikin teku, to ya za a yi ta rage wani abu? Don haka duk abin da Allah maɗaukakin sarki zai baka na buƙatarka, ya ba kowa buƙatarsa, Ba zai rage komi da ke gurin Allah Maɗaukakin sarki ba. Don mi? Domin Allah Maɗaukakin sarki taskarsa ba ta ragewa, taskarsa ba ta ƙarewa, kowane lokaci tana nan cike take. Yadullahi mal'a, hannun Allah cike yake kowane lokaci yana badawa. Saha'ul laili wan nahar, Allah shine mai bayarwa dare da wuni, babu wani wanda yake bayarwa wanda ba shi ba, subhanahu wa ta'ala. Don haka duk buƙatocinmu mu tsaya mu neme su a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai biyan buƙata, shi ake tunkara da biyan buƙata, domin biyan buƙatun bayi a gurinsa ba komai ba ne. Amma me yasa Allah Maɗaukakin sarki yake hana wani abu gare ka wanda ka buƙata? Mun yi wannan bayanin a shekaran jiya, kwana 2 da suka wuce, cewa zai yiwu Allah Maɗaukakin sarki ya san idan ya baka abin da ka nema zai raba ka da imaninka, ko idan ya baka abin da ka nema zai iya halakar da kai. So sai Allah Maɗaukakin sarki ya hane ka, ma'ana ya hana ka abin da ka nema domin ya sa ka aljannarsa. Ƙila kuma tarin zunubanka sun yi yawa, Allah Maɗaukakin sarki ya san da waɗannan zunuban naka dole zai saka ka wuta idan ka tafi gurinsa. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya tattara wasu buƙatunka, ya ƙi biya maka, ya juyar da su, ya mai da su lada. Lahira sai a gwada maka su, sai a baka su, sai a ce waɗannan buƙatocinka ne da ka nema a duniya ba a baka ba, an aje ma su ne don ka shiga aljanna. A lokacin ɗan adam zai burin ina ma a ce duka buƙatocinsa na rayuwa ba a bashi ba, sai nan a bashi su, ana sai aljanna a bashi su, sai lahira a bashi su, saboda ya samu wani babban matsayi a cikin aljanna. Don haka idan ka nemi abu gurin Allah Maɗaukakin sarki, ka ga wai baka samu ba, a'a, kakka ce baka samu ba, kada ka ce buƙata bata biya ba, buƙata definitely ta biya, ko shakka babu. Sai dai mi? Sai dai kai an biya ma buƙatar ne inda kai baka sani ba. Allah ka samu dace. So malam na magana akan laɓewa zuwa gurin wani wanda ba Allah ba, cewa babu abin da zaka samu in banda hasara da taɓewa, dole sai ka dawo. Yace domin idza talabta ghayrahu fala yujibaka. Idan ka nemi abu gurin wani wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba, fala yujibaka, Allah ba zai karɓa maka ba. Aw qad yujibaka walakin yata'akhkhar fi talbiyati talabika. Wannan shine abin da na ishara gare shi ɗazu, cewa koko ya zama zai amsa maka kiran da kai masa, ma'ana abin da ka nema gare shi zai amsa maka, amma kuma zai iya yin jinkiri wurin mi, wurin karɓa kiran naka, balle ya baka abin da kake buƙata. Aw yulabbihi walakin naqisan, ko ya karɓa amma kuma ya tauye abin da zai baka. Aw yulabbihi kamilan, ko ya baka cike, ma'ana wani wanda ba Allah ba kenan, lakin ma'a mil'aqati ihanati, tare da mil'aqati ihanatin, kamar kace tare da wulakanci, tare da wulakantawa, a baka amma a wulaƙanta ka. Wa qad la yuhinaka walakin nafsaka tankasiru lahu. Wa qad la yuhinaka walakin nafsaka tankasiru lahu. Asali bai iya wulaƙanta ka, bai kamata ya wulaƙanta ka ba, baka cancanci ya wulaƙanta ka ba, amma zuciyarka ce ta karaya zuwa gare shi, shi yasa har yake da damar da zai iya cewa bari ya wulaƙanta ka. Su wannan duk abin da mala yake mana ishara shine kada mu yi mi, kada mu koma zukatanmu su koma zuwa ga wani wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Na'am. To sai malam yake cewa farrig qalbaka min gairihi, farrig qalbaka min gairihi, ka kakkaɓe zuciyarka daga duk wani wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba, ka rabu da shi. Farrig qalbaka min ghairihi, kakkaɓe zuciyarka daga duk wani wanda ba Allah ba. Yace dan mi? Annasu la yuridunaka an takthura min al-harj. Mutane ba su da buƙatar ka yawaita masu buƙata, Ka shimfiɗa masa abubuwa da yawa. A nan malam ya kawo mana wata ƙissa da ta faru da shi, yake cewa a dakhaltu qadiman maktab wakil ihda aljami'at wa qad katabtu lahu ma'rudan fi sha'ni min shu'uni dirasati. Yace na shiga wurin wani daga cikin wakilan jami'a, ma'ana da suke kula da ɗalibai, kamar ka ce student affairs ko matara kama da wannan, don in yi magana da shi akan wani sha'ani na karatu na. Amma da na zo gurinsa, thumma sharahtu lahu ba'd tafasil, sai na fara lissafa masa, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Fa qala li la takthur, shi kakka yawaita, ana takaita. Shi dan adam kenan. To shi yasa nan malam ya ce mi annasu la yuridunaka an takthura min al-harj, mutane ba su da buƙatar ka yawaita musu bayani wurin shimfiɗa musu abubuwan da kake nema. Amma walakin Allah yuhibbaka, sai dai na yi ishara a wannan karatun baya ce walakin Allah yuhibbaka in kathurta min al-harj bayna yadayhi. Allah madaukakin sarki shi yana son ka ne idan ka yawaita buƙatar ka zuwa gare shi. Fa huwa yuhibbu al-'abda al-lahuh, afwan, fa huwa yuhibbu al-'abda al-lahuh fi ad-du'a. Allah madaukakin sarki yana son bawa mai naci a gurin addu'a. Allah Maɗaukakin sarki yana son al'abdul lahuh, bawa mai nacewa lokacin da yake addu'a. Hal ma za ta shiku li gairihi wa tatrukuhu? Sai mana ya tambaya, ce to idan Allah Maɗaukakin sarki yana son mai nacewa, mai nace masa lokacin da yake buƙata, lokacin da yake addu'a, to me yasa za ka kai kokenka, za ka kai complaint ɗinka zuwa ga wani wanda ba shi ba ka bashi? Wanda baya sai ka bar saƙonka, ka bar complaint ɗinka, ka bar kokenka wurin wanda yake so ka zo gurinsa. Ka ɗauki complaint ɗinka da damuwarka, ka jingina ta gurin wanda baya so kana zuwa gurinsa? Ai, ɗan adam shine baya so kana kawo masa buƙatarka. Amma Allah madaukakin sarki so yake ka kawo masa buƙatar taka, bal ma yana son ka. Shi yasa Allah yake cewa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Idan bayina sun kai maka tambaya ko suka tambaye ka game da ni, ka ce musu fa inni qaribun. Allah ya ce ka ce musu kusa nake. Kuma ujibu da'awatad da'i idza da'an. Ina karɓa addu'an mai addu'a lokacin da ya roƙe ni, lokacin da ya kira ni. Sai Allah ce falyastajibu li wal yu'minu biya la'allahum yarshudun. Ta ku nemi karɓawa ta. Sannan haka wani wuri Allah madaukakin sarki cewa mi ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni in karɓa muku. Don mi? Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina. Allah yake cewa ku kira ni, ku roƙe ni, zan karɓa maku. Lallai waɗanda suke girman kai a gurin roƙona, wurin addu'ata, addu'a buƙatar su zuwa gare ni, wurin ibadata, ma'ana don ya nuna maka mi addu'a ibada ce ma, ce wanda suke girman kai a wurin bautata shine roƙona, sai da na jahannama dakhiri. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addu'a'u huwa al-ibada, ana addu'a ibada ce. Ai addu'a ita ma ibada ce. Sai malam ya ce yaqulu an-nabi sallallahu alaihi wasallama li Ibn Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa Abdullahi dan Abbas, yake ce masa idza sa'alta fas'alillah. Shuf, idza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo to ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki. Sai malam ya ce ma dama anna hunaka hajatun tastahiqqu su'al falyakun Allah huwa man tas'alu. Ma dama hunaka hajatan, matuƙar akwai wata buƙata da kake da ita kuma tastahiqqu su'al, ta cancanci ka yi roƙo, To falyakun Allahu huwa man tas'al, ya kasance Allah shine wanda zaka roƙa. Sai malam ya ce, a'jabatni maqulatan naqalaha Abu Hamid Al-Ghazali an ahad al-arifin yaqulu fiha an ismi Allah al-a'zam. Yace ya ƙayatar da ni abin da Abu Hamid Al-Ghazali, ma'ana Imam Al-Ghazali kenan, ya hakaito game da wani daga cikin magabata masu ilimi game da sanin Allah maɗaukakin sarki, yake magana akan ismullahi al'azam, sai yake cewa farrig qalbaka min ghairihi, farrig qalbaka min ghairihi, ka kakkaɗe zuciyarka min ghairihi, daga duk wani wanda ba shi ba. Ka kakkaɗe zuciyarka min ghairihi, daga duk wani wanda ba shi ba. Thumma du'uhu bi ayyi ismin, ka sannan ka kira maɗaukakin sarki da kowane suna wanda yake nashi, yujibka, sai karɓa maka, sai karɓa maka. Sai malam ya ce wa hadha fahawa ma'anar samad. Wannan shine ma'anar abin da ya tattaro, wannan shine abin da ya tattaro ma'anar zaman Allah maɗaukakin sarki as-samad. Ce ij'al fi qalbika Allah, ka sanya Allah maɗaukakin sarki a zuciyarka. Thumma qul ayyi shay'in min mardatihi, sannan ka faɗi duk wani abu da kake so wanda dai zai jawo maka yaddarsa. Sayakunu, abin zai kasance daga wurin Allah as'al masahha, ana abun mai sauƙi, ana wanda ba wahala a bayyane. Sai ya ce mi kullu aridin ya aridu. Ku ji wannan, shi yasa hatta a littafi na sai da na yi highlighting wannan gaba. Ya ce kullu aridin ya aridu innama huwa risalatun taqulu laka ladayka rabbun faltaji ilayhi. Ce kullu aridin, duk wani abu da zai bijiro maka, ya adu, yana bijirowa ne, ko duk wani abu mai bijirowa da zai bijiro maka, to inna ma huwa risalatun, ka sani wani ɗan aike ne, wani ɗan saƙo ne, taqulu laka, da yake ce maka ladaika rabbun, kana da ubangiji, faltaji ilaihi, je ka fake zuwa gare shi. Duk wani abu da zai bijiro ya same ka, to yana ba ɗan saƙo ne da ake turo maka cewa ka tuna cewa fa kana da Ubangiji wanda yana jiran ka, ka zo ka faɗi buƙatarka domin ya amsa maka. Malam ya ce almaradu, rashin lafiya, risalatun litadhulla lahu. Risalatun saƙo ne, ɗan saƙo ne, ko saƙo ne, ko ka ce ɗan saƙo ne, ma'ana ita rashin lafiyar ta zo wurinka ne litadhulla lahu, don ka ƙanƙan da kai ka koma zuwa gare shi. Yau da an ce kana fama da masassara, da an ce kana fama da zazzaɓi na rashin lafiya, take zuciyarka za ta koma kana tunanin to ko lokaci yayi, kana fatar to Allah ne ya saka cika da imani. Zuciyarka za ta firgita, ka ƙanƙan da kanka ka koma zuwa ga Allah, saboda yanzu ka gano cewa kai ba kowa ba ne. Wal faqaru, shi ko talauci, barqiyatun, walƙiya ce. Mun san walƙiya da ake ga hadari idan akwai hadari. Ce to shi talauci walƙiya ne da ake yi maka litasjuda lahu, don ka je ka yi sujuda ka faɗi ka koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wadda'fu mukalimatun taqulu laka, shi ko rauni ya ce wani waya ne, ma'ana ɗan saƙo ne na waya, taqulu laka istajlibil quwwata min alqawm, da yake ce maka, ma'ana wai kamar wanda yake mai kira ne ga waya, a gaji ka da rauni, to kamar waya ce da take ce maka mi istajlibil quwwata min alqawi, nemo ƙarfi daga wurin wanda yake alqawi, shine Allah madaukakin sarki. Alhayatu kullaha tasrahu fi wajhika, rayuwa fa gaba ɗaya, gaba ɗaya rayuwa tasrahu fi wajhika, tasrahu tana ihu, tana kururuwa a gaban fuskarka, tana ce maka mi ladaika rabbun Usmud ilaihi, kana da Ubangiji, karkata zuwa gare shi, karkata zuwa gare shi, kana da Ubangiji, kana da Ubangiji. Ma'ana wai rayuwa haka take faɗa maka kullum. Kana da Ubangiji, kana da Ubangiji, kana da Ubangiji, koma gare shi, nema gare shi, shimfiɗa buƙatunka gare shi, zai baka, ba zai hana ka ba. Haka rayuwa take faɗa maka kullum. Sai malam ya ce mana, hadisi ya tabbata daga mi Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, wanda hadisin an ambace shi baya. Manzo Allah sallama yake cewa ma Abdullahi dan Abbas, ihfazillah. Ai can hadisin shine ɗaya hadisi ne na idza sa'alta fas'alillah. Nan Annabi sallama yake ce masa ihfazillah yahfazuka. Ka kiyaye Allah sai Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Ihfazillah, ka kiyaye Allah, tajidhu tujahaka, sai ka same shi gabanka, ai amamaka, sai ka samu Allah madaukakin sarki gabanka, ana ka samu Allah madaukakin sarki tare da kai. Me ya ma'anar wannan? Yace ai ihfazhu fi nafsika, ka kiyaye Allah a cikin rayuwarka, wa jawarihika da gabanka, wa khataratika da abubuwan da za su faɗo maka, da manya-manyan al'amuranka kenan. Sayakunu amamaka, zai kasance gabanka shi Allah madaukakin sarki, bi hifdhihi, da kiyayewarsa, wa ma'iyyatihi, da tarayyarsa, wa nusratihi, da taimakonsa. Ma'ana ka kiyaye Allah a zuciyarka, ka kiyaye Allah a gabanka, ka kiyaye Allah a tunananka, da duk abubuwan da za su faɗo maka, to sai Allah madaukakin sarki ya kasance shi kuma gabanka, bi hifdhihi, da kiyayewarsa, wa ma'iyyatihi, da tarayyarsa, wa nasratihi, da taimakonsa gare ka. Na sai Allah ya kiyaye ka, sai Allah ya tsare ka, sai Allah madaukakin sarki ya taimake ka. Yace as-samadu, Allah madaukakin sarki da yake as-samadu, abin nufi da biyan buƙata, la tahda'u qulubu khalqihi hatta tada' zawadataha inda utbatu mulkihi. Yace ai zukatan halittunsa ba za su taɓa samun natsuwa ba hatta tada'u zawada, har sai zukatan sun ajami guzurinsu inda atbatu babihi, bakin dangaramar ƙofarsa, ma'ana bakin ƙofar Allah maɗaukakin sarki, bakin dandamalin Allah maɗaukakin sarki, sai fa ka ɗauki zuciyarka ka aje ta can, sannan za ka iya samun natsuwa. Don haka da Allah maɗaukakin sarki ake samun natsuwa, kamar yadda yake ambata a cikin Alƙur'ani, yake cewa alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ce masu imani, tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zukatansu na samun natsuwa ne, cikakkar natsuwa da ambaton Allah. Sai Allah ya ce ala bi dhikrillahi, ku ji ku jiya, bi dhikrillahi tatma'innul qulub, da ambaton Allah ne zukata suke samun natsuwa. Ma'ana idan kana so ka samu cikakkar natsuwa, to ka kasance kana yawan ambaton Allah maɗaukakin sarki. Ka dinga tuna Allah maɗaukakin sarki, kana ambatonsa a lokacin da kake cikin yalwa, kafin lokacin tsanani ya zo maka, sai ya same ka kana mai ka saba dama da ambatonsa, sai ya zama ƙari ne za ka yi akan abin da kake yi. Amma kar ka zauna wanda ka zama wanda baya ambaton Allah maɗaukakin sarki sai lokacin da na'iba ko musiba ko ja'iha ko nazila ta sauka gare shi, sannan ya fara tunanin bari ya koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Ja'ihar ma ko nazilar ko musibar ko na'ibar idan suka same shi, ba wai kuma a yanke take zai tashi ya koma ga Allah maɗaukakin sarki ba, sai ya gama neme-neme, sai ya gama dabaru-dabaru, sai ya gama shige-shige, duka ya tabbatar da ƙarshe dai babu wata mafita in ba koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki ba, sannan ya ce to bari yanzu mu koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Kada mu zama haka. Allah maɗaukakin sarki yana so ne bayinsa su koma gare shi a kowane lokaci, su zamo suna tunaninsa, su zamo suna ambatonsa a lokacin tsanani da ma lokacin yalwa. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo da ya azurta mu da yawan ambatonsa, da ya azurta mu da komawa zuwa gare shi, da ya azurta mu da yaya buƙatocinmu da jingina buƙatocinmu zuwa ga wasu, da mai da buƙatocinmu ga baki ɗayansu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin dama shi ne mai biyan buƙata.
Allah Maɗaukakin sarki ka biya buƙatocinmu, ka sanya mu cikin bayanka da za ka karɓi azuminsu da ƙiyamin lailinsu a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, ka sanya mu cikin bayanka ‘yantattu, ka gafarta mana, ka yafe mana kurakuranmu, shige mana gaba. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Nan za mu tsaya insha Allah, sai Allah mu sarki ya kai mu gobe, sai mu karkare da abin da malam ya karkare da shi a cikin wannan suna na Allah Maɗaukakin sarki As-Samadu. Bayan shi zuwa jibi insha Allah sai kuma mu shiga suna na gaba na Allah Maɗaukakin sarki, shine sunan Allah Al-Hafizu, ma'ana mai ba da kariya. Kamar yadda na ambata mana tun farko, dama littafi ne da malam ya ambaci wasu sunayen Allah Maɗaukakin sarki, ya tattara kuma ya bayani a kansu domin mu fahimce su, mu gano lallai waɗannan sunaye ba wai ambatonsu kawai a wuce haka shine ba, aka gano ma'anarsu domin ka zuciyarka ta karkata ka koma zuwa gare shi shi subhanahu wa ta'ala. Sai mu ce subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.